الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وأما بعد، a madadin dukkan 'yan uwanmu musulmi maza da mata, yara da manya, na kusa da na nesa, mu ne kowa gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma muna ƙara baku haƙuri bisa sai da aka samu akan wani uzuri. Da Allah mutane su yi haƙuri, mun ajiye 4:30, gashi yanzu kusan 5 saura kwata. In ba a manta ba, a karatunmu na jiya mun ajiye kan aya ta 70 da nawa ne? 74 a cikin Suratul An'am. Yau kuma za mu tashi akan aya ta 74 zuwa abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore muna a cikin wannan sura mai albarka. In ba a manta ba dai, yau muna 25 ga watan uku, miladiyya Annabi Isa ɗan Maryamu shekara 2023, wanda ya daidai da yau 3 ga watan Ramadana, shi kuma wanda ya daidai da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 4444, wanda an nemi mu rinka faɗan kwanan watan ne saboda wasu za su ce karatun rana kaza, shine dalilin mu na faɗan wannan. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana jan hankalin mu ne game da abubuwan da suka shahi tauhidi bi nunihi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ya zo yana magana da mahaifin shi wanda ake ce ma'azara, wanda malamai suka ce laƙabin shi ne, amma abin da a haƙiƙanin sunan shi Taraha. Yace: a tattakhizu asnaman, yanzu baba za ku riƙi gumaka alihatan abin bauta, ta'budu ha, ku rinƙa bauta mata? Istifhami ne taubihi. Inni la araka, baba ni fa ina ganin ka, wa qaumuka, tare da mutanenka, bittihaziha, sanadiyyar riƙon gumaka abin bauta, fi dalalin, kuna cikin karkacewa, anil haqqi, gabarin abin da addaidai, kuma karkacewa mubinun bayyananna. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ya ga wa mahaifin shi cewa bautar wani Allah ba ta farki ne wanda addaidai ba. Allah ya ce: wa kazalika, kama ra'aynahu, kamar yadda muka nuna ma Annabi Ibrahim idlali abihi, ya gano cewa baban shi ba daidai yake ba, wa qaumuhu, da mutanen shi, to nuri Ibrahima, Allah ya ce haka muke lurar da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu malakutus samawati wal ardi. Allah yana gwada mishi abubuwan da suka shahi ilumma na malakut, su ne mulkin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake banta da shi cikin sammai da ƙasai, liyastadilla bihi, don Annabi Ibrahim ya kafa dalili da shi, ala wahadaniyatina, akan kaɗaitan mu, wala yakuna, kuma da ya kasance, minal muqinin, cikin mutane masu sakankancewa, biha, da waɗannan ayoyin namu. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu, lokacin da abubuwa suka kai inda suka kai, ya tarar da mahaifansu cikin wannan ibada ta gumaka, shi kuma yana so ya nemi musu wa'azi ne don su gane su daina. Falamma janna alaihi lailu, an ja shi ko? Lokacin da dare yayi, ra'a kaukaban, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu sai ya ga tauraro. Kila an ce huwa, wannan tauraron da ya gani, az-zuhra, wannan tauraron ne wanda muke ce mazara, ga zara ga wata mai hasken. Qala liqaumihi, sai ya ce wa mutanen shi, wa kanu, sun kasance, najamina, masu ilimin taurari. Yace: haza rabbi, wannan ne ubangiji na? To fa daɗa fi za'amikum, a cikin riyawanku, yanzu wannan ne ubangiji na? Tunda ilimin su ilimin taurari ne, zaka ga kowa na ƙoƙarin ya nafsamta kan shi da wani tauraro mai daraja. To kuma shi wannan tauraron, ba tauraron da ya kai shi haske a cikin tauraru, musamman idan rana ta faɗi shi aka fara gani. Saboda haka ya fara tambaya, ya ce: haza rabbi, yanzu wannan ne kuke so ku ce shi ya ubangiji na, fi za'amikum? Falamma afala, lokacin da wannan tauraruwan ta faɗi, aka duba ba a ganta ba, Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalamu sun yi intiƙali wurin hiɗaba. Ƙala, ya ce: la uhibbul afilina, ni kan bana son masu faɗuwa, bana son masu faɗuwa waɗanda su ne ba dawwamammi ba. Shi kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala madawwami ne, bai intiƙali.
Bai canzawa. Falamma ra'al qamara.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
Wa hasilu zalika, yadda abun ya tabbata, anna Namarudun Kan'ana, cewa Namarudu dan Kan'ana a lokacin da yake mulki, kana ya kasance da nasa yana kiran mutane ila ibadatihi, cewa a bauta mishi, shi ma Allah ne, kamar yadda Fir'auna ke faɗa. Wa kana lahu kuhanun, ya kasance yana da bokaye, sa'annan yana da munajjimuna, waɗanda ke duba a cikin ilimin tauraru. Wa qalu lahu, sai suka ce mishi, innahu, yadda lamari yake, yuladu, za a haihu wani abin haihuwa, fi baladika hazihi, a cikin fi baladika, a cikin garinka, hazihi sanata, wannan shekara. To za a haihi gulamun, wani yaro, wannan yaron yugayyiru dina ahli ard, zai canza duk addinin mutanen ƙasar nan. Wa yakunu, kuma zai kasance halakika, halakakka, wa zawali mulkika, da gushewar mulkinka, ala yadaihi, a hannuwan shi ne. Za a haihi wani yaro, dalilin shi mulkin ka zai gushe, kuma ta hannun shi za ka mutu. Ba a ce a mutu ba ko a ce mulki shi guce ba ƙaramin bala'i ba ne. Muna ganin abin da ke faruwa cikin environment ɗinmu da generation ɗin da muka rayuwa, akan kuri'a guda sai a kashe mutum. Ni aka nema akan kuri'an? Mulki. To bale wanda ya gada ga baban shi. Wannan fa zaɓe mutane ka yi, sun zaɓe ka yau sun ce canja ka za su yi, ka ce baka haƙura. To bale wanda ya isko baba ne da kaka ne sarki, kuma an ce ta hannun wani zai rasa wannan sarauta, sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Suka ce ta hanyar yaron nan mulkin ka zai gushe, kuma a hannun shi zaka mutu. Daga nan fa amar, sai ya umarni bi zabhi kulli gulamin, yace a yanke dukkan wani yaro yuladu da aka haifa fi tilka sanata, a cikin wannan shekara. Wa amara, kuma yayi umarni bi azlin nisa'i, ko wace mace a nisanta ta, anir rijali, ga barin mazaje, duk mata a raba su da mata. Waje ala, ya haɗu, ya sanya ala kulli asharatin rajulan, dukkan inda mutum 10 suke sai a sa kwamandan soja guda ya hafasu, ya rinka kula da su. Fa iza hadat mar'atu, idan mace ta yi al'ada, hallu, sai su rarrabe bainaha wa baina zawjiha. Idan mace na al'ada, to za a ƙyale ta da ita da mijinta su zauna lafiya, ba an rarrabe su. Bali annahum, dan su mutanen Annabi Ibrahim sun kasance la yujami'una, ba su haɗuwa da iyalin su, fil haid, a lokacin al'ada. Fa idza fa aharat, idan mace ta samu tsarki, min al haidi, daga al'adarta, halu bainaha, a menene, halu bainaha wa baina zawjiha, sai su sha makance tsakaninta da mijinta, ba su bari miji ya koma ganin matar shi. Da tashin hankali ya kai tashin hankali, fa har da Namaruzu, sai Namaruzu ya fita bin rijali, tare da wasu mutane, fil barriyati, ya koma daji, wa azalahum, ya nisanci mutanen shi. Sannan yayi umarni a nisanta mutane an nisa'ihim, garin matansu, ta hawifan, saboda tsananin tsoron da yake ji, min zalikal mauludi, daga wannan yaron da za a haifa. Fama kasa bi zalika ma sha Allahu, ya zauna cikin wannan tashin hankalin gwargwadon abin da Allah ya so ya zauna. Summa badallahu hajatun, ana nan wata rana sai wata buƙata ta buƙatar da shi ilal Madinati, zuwa sai an koma gari. Amma falan ya amana alaiha ahadun, bai amince ma kowa ya je ya mishi wannan buƙata ba, min qaumihi, cikin mutanen shi, illa Azara, sai shi wannan mahaifin na Annabi Ibrahimu. Fa ba asa ilaihi, ya aika aka zo mishi da Hadara. Da aka zo da Azara, fa ahdaruhu indahu, ya halarto da shi a nan fada. Fa qala lahu: inna li ilayka hajatun, ka sani cewa ni ina da wata buƙata zuwa wurinka, ahabba, wadda an mahi soyuwa gare ni, kuma ina son, ko uhibbu, ina son, an usika, in yi maka wasiya, biha, da wannan buƙatar tawwa. Walan af'as fiha, ban aike ka cikin ta ba, falan as'afka fiha, ban aike ka cikin ta ba, illa ba ce sai lisiqati, don amincewa ta bika gare ka. Fa aqsamtu alayka, ina gama ka da girmana, Allah ta danu min ahalika, ba ina gama ka da Allah ba. Me yasa bai gama shi da Allah ba? Saboda shi a Allah, shi a Allah. Saboda haka ina da buƙata, ban iya biya ma kaina ita. Ka iyaka hauka kenan. Allah bai iya biya ma kai ne buƙata, amma Allah ya aika a kiro mai wani. Kuma wanga da an ka kiro ma Allah, Allah ya ce don na amince ma nace a kiro ka.
Ina gama ka da Allah ka te ka yi min buƙata ta, kuma kada ka sadu da iyalinka haka te ka dawo. Ka ji wannan magana. Wannan bakin Allah, Allah ya kiyaye mu da shi. Tir. Yace kuma fa qasamtu alayka, ina gama ka da kaina, Allah ta danuwa min ahalika, kakka kusaci matarka. Fa qala Azara, Azara ya ce ana ashukku ala dini min zalika, ni ɗin nan da kake gani ranka ya daɗe, na ma hi ka kyamar wannan abun daga addini na, wallahi bana so in haɗu da iyalina. Fa ausahu bi hajatihi, sai shine Maruzu yayi wa Azara wasiya da buƙatar da yake da ita. Fa da halal madinata, Azara ya je cikin gari, fa qaba hajatan, ya ƙare duk buƙata wadda sarki ya aiko shi. Fa qaba hajatal malik, ya ƙare dukkan buƙatar sarki. Summa da hala ala ahlihi, daga nan sai ya shiga cikin gida ya tarar da iyalin shi. Falam ya tamalaka nafsuhu, bai iya mallaka kanshi ba, hatta waqa'a zawjatuhu, sai da ya auka ma matar shi. Lokacin da ya sadu da matar shi, fa hamalat min sa'atiha, sai ta ɗauki ciki nan take da Ibrahima. Falamma da na lokacin da falamma da na wiladatuha, lokacin da lokacin haihuwanta ya kusato, harajat, sai ta fita haribatan, tana mai gudu, ta nisanci garin, mahafatan, don jin tsoron ayyat a alaiha, ka a gano tana da ciki, fai kutal waladaha, a kashe mata da. Falamma wada'athu, lokacin da ta haihi Annabi Ibrahim, ja'alatu, sai ta sanya shi fin naharin, a cikin wata ƙorama, ya bisin busassa. Mu ma nan muna da ƙananan ƙoramu waɗanda idan damina ta wuce ruwansu suna yankewa, amma irin manyan gogunan da muke da su kamar irin Dukku da Ɗan Katsira da gulaben matan fada ɗin nan, ko da yake duk gulbi guda ne ma, za ka ga shi bai yankewa. Amma inda ake kira Zamara, ka ga na kowa wani takkin waru ina duk za ka ga bushewa suke yi. To sai ta ɗauki ɗan nata ta kai cikin irin wannan ƙorama wadda tana bushewa, kaga ba ta jin tsoron ruwa, sannan ba a ji ma yaro tsoron zafi, saboda wuri ne wanda ga alama ana zaton a samu sanyi wannan wurin. To da ta kai shi wurin ta aje, sun malafathu, sannan ta lulluɓe shi fi hirqatin, a cikin wani tsumma, wata raktahu, tabbar shi nan. Ƙila an ce ahabarat abahu bihi, ta ga ma babanta ta haife shi. Wakila wasu suka ce la, ko mahaifin shi yaron bata gaya mata haihu ba. Wa kanat, ta kasance ta hatalifu ilaihi, tana kai kawo zuwa ganin Annabi Ibrahimu, litanzura, don ta yi duban mafu ila, ya aka aikatar da shi, ma'ana ni ya same shi. Za ta je wani lokaci da safe, wani lokaci da yamma, ta san inda ta ɓoye ɗanta, ta san inda yake, ta ga wani yanayi yake ciki. Wa huwa, lokacin shi kuma fi yana cikin wani biga. Me ya faru? Eh, qala li ummihi, kaga na ma samu wallahi abin nan. Wa huwa, shi Annabi Ibrahimu, fi sirbi, yana cikin wata biga wadda mahaifiyar shi ta aje shi. Aka ce Annabi Ibrahimu lokacin da ta kai shi ta ajiye, kullum yana girman yaro ɗan wata ɗaya kullum. Sai da ya kai wata 16 sai ta je ta ziyarce shi. Lokacin da ta je sai ta tarar da kullum ta je ta same shi, yatsan shi ɗaya ya samu nono, yatsan shi ɗaya ya samu ruwa, yatsan shi ɗaya ya samu zuma. Haka yake rayuwar shi. Ba ita ka bashi nono ba, ba ita ka bashi zuma ba, ba ita ka bashi ruwa ba. To lokacin da ya kai wata 16, tunda an ce kullum yana girma kamar yaro ɗan wata ɗaya, kenan ya kai girman yaro ɗan shekara nawa? Shekara 16. Lokacin da ya je ta je ta ziyarce shi, ƙala, sai ya faɗa li ummihi, ga mahaifiyar shi, ya ce mama, man rabbi, wane ne ubangiji na? Ƙalat, sai ta ce ana, ni ce Ubangijinka. Ƙala, ya ce to na ji daɗi mama, wa man rabbuki, ke ko wane ne ubangijinki? Ƙalat, sai ta ce abuka, babanka. Ƙala ya ce to faman rabbu abi, shi babana waye ubangijin shi? Ƙala, sai ta ce mai kai uskut, kama mun da bakinka. Sun raja'at, sannan ta dawo ila zawjiha, zuwa mijinta, fa qalat, sai ta faɗa ta ce ara'aital gulama, shin wai ka san labarin yaron da na haifa? Allazi kunna natahaddasu, wannan da kaji ana ba da labari a cikin gari, fa annahu, cewa shi wannan yaron dai, La yughayyiru din ahli al-ard, wallahi zai canza duk addinin da ake ƙasar nan. Dan yaron nan da na haifa fa, ni ina ganin shi ne. Uban ya ce kada ki ja mana jidali. Ta ce to in kana so ka gane dai, yanzu ni na gaya ma abin da ake ciki. To me a ya kamata a yi? Summa ahbaratu, sai ta bashi labari bima qala, da tambayoyin da ɗan yayi mata. Fa atahu abahu, fa atahu abuhu, sai baban ya zo mishi, Azara. Fa qala, sai Azara ya ce Ibrahimu, ya ce na'am ya abatahu. Yanzu hira za a yi. Ya ce baba, man rabbi, wane ne Ubangiji na? Wa ya fara wa tambaya? Mahaifiya ya fara. Duk ta faɗa ma baban. Baban kila shakka ya kai, to zai samu ilimi ta bakin yaro. Baba, waye ubana? Waye Ubangiji na? Kala ya ce ummuka. Kala ya ce wa man rabbi ummi? To ita mama ta ubangijin ta? Kala ana. Kala ya ce baba, fa man rabbuka? Kai kuwa waye Ubangijinka? Kala ya ce Namaruzu. Kala ya ce wa man rabbu Namaruzu? To shi Namaruzun waye ubangijin shi? Falaɗamahu, sai baban ya mamare shi laɗamatan mari. Fa ƙala ya ce uskut, ka ja bakinka kai shiru. To falan ma janna alaihi lailu, lokacin da dare yayi duhu, ra'a kaukaban, ya ga tauraro. To nan me ya ce? Haza rabbi. Falan ma afala qala la uhibbul afilin. To shikenan, faran mara alqamara bazigan, lokacin da ya ga wata, wata na hudowa, can ni ya fara gani? Tauraro ya gani ko? Yanzu kuma ni ya gani? Yanzu wata ya gani. Sai ya ce ni, ya ce haza rabbi, yanzu kuma wannan shine Ubangiji na. Wato in mutum na sauraren ayoyin Qur'ani malam, dole hankalin shi ya tashi. Dole dole sai hankalinka ya tashi. Ya dai ganin farko tauraro ne ya faɗi, yanzu tauraro kuma kamar yadda wani mawaƙi ke cewa maza irin gujiya ne ko na nesa shi ka duban duk ɗaya suke. Ya ce tauraro bai kai ga wata ba, shi kuma farin wata ya ce ba daidai ne ba da rana. To yanzu an ƙare da tauraro, an gano tauraro ba Allah ba ne. To sai ya kalli wata. Lokacin da ya ga wata na mai hudowa, sai ya ce haza rabbi, wannan kuma shine wata na. Falamma afala, lokacin da wata ya faɗi, ƙala ya ce la illam ya hadini rabbi, in dai Allah bai shiryar da ni, bai tabbatar da ni akan shirya ba, to la akunanna min alqawmi dhallin, lalle zan kasance cikin mutane waɗanda suka bijire ga barin gane abin da addaidai. Falamma ra'a shamsa.
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
Walamma ra'a shamsa, lokacin da ya ga rana bazighatan, tana mai hudowa, ƙala, nan ma sai ce haza rabbi, bai ce hazihi rabbi ba. Ni yasa? Shi yasa duk malamin nahawun da kaga yana faɗin ya ƙware ga nahawu, to ya ci gaba da karanta Qur'ani, yana gano bai ƙware ba, saboda sai kaga larabcin da ba iya gyara shi, wallahi dole ka bi. Shi yasa wannan malamin na Masar, ni kuke kiran shi, da ya kai ƙarshen mulhidancin shi sai ya ce kai bai ko yadda da ilimin nahawu ba ma, bai ko yadda da ilimin ba, saboda sai ka ƙure, ka ƙure, ka ƙure, aya guda ta Qur'ani sai ta walwale ma da irabi, kuma babu yadda za ka yi da ita. Eh, sai ka haƙura, kai can samma'iya kake ji. To ya ga rana ya ce haza rabbi, wannan ne Ubangiji na. Ya kira rana da sunan namiji, bai ce mata mace ba. Ni yasa? Ya ce haza akbaru min alkaukabi, wannan kuma gashi ta hi taurari girma kuma ta hi wata girma. Falamma afalat, lokacin da rana ta je faɗuwa, wa qawiyat alaihimul hujjat, hujjar da yake da ita ta ƙarfafa a kansu, ya nuna musu wata ba abin bauta na ba, tauraro ba abin bauta na ba, rana ba abin bauta ce ba. Yana daga cikin abubuwan da ya kamata Idan za a yi karatu, don girman Allah malamai su yi haƙuri su koya mana abin da ya kamata mu faɗi, a bar ƙyale kowa shi gararan ba yadda ya ga dama. Kada mu manta zamani ne na fitina. Yanzu wani muka samu suna ne ɗan jahannama, ya hito ya ce babu Allah, ya ce an ci amanar su da uwa da uba ne da kaka ne, sun yi ta wahala ana ce musu Allah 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 har sun mutu ba su tsaya suka umhani kansu ba. Kuma shi shina roƙon in dai har Allah nan akwai shi, to Allah ya sa shi jahannama da shi da Ramaruzu da Fir'auna da Hamana kuma da iyayen Annabi, don su ma 'yan wuta ne. Lokacin da malamai ke kallon ƙadiyya ta iyayen Annabi ko ƙadiyya khilafiya, don Allah a daina cika baki da ita. Sun manta wasu ɗababbin albarka suka ba makamai don su yaƙi al'umma. Yanzu ka tabbatar da asira a Ƙur'ani da Hamana da Fir'auna ‘yan wuta ne, ka tabbata baka da shakka. Sai wani ya ce to Allah ya sa shi wuta tare da Fir'auna da Hamana da Ƙaruna da Maruzu da iyayen Annabi. Sai ka ce Allah ya ɗebe mai albarka, kuma kai ka faɗa mai iyayen Annabi ‘yan wuta na shekaran jiya, yau kuma da ya faɗi Allah ya ɗebe mai albarka. Sai ka duba da kai da shi wa ɗebe babban albarka, kai da ka faɗa mai ko shi da ya faɗi yanzu. Kowanne mutum ya ga ƴakka to ɓarati Allah Allah shi kai shi shi faɗi wai yanzu gare an ka jiya. Akaramakallahu, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya tabbata daga manzon Allah sadanan wa matanan, wallahi Allah sam'i wa ra'asi mun imani da su. Amma muna nan akan i'tiqadin mu, wa kullu ma ja'a bi lafzin yuhamu aw wilhu aw qul fihi rabbi a'lam. Duk wani nassi da ya zo wanda yana da rikitarwa a kwakwalwar mu, to za mu yi tawili ko mu ce Allahu a'lam. Amma ba mu nasaba ma manzon Allah naqsi, kuma ba mu shiga cikin haƙƙin Allah mu yi abin da ba daidai ba, ba mu yi, ba mu yi. To falamma janna alaihi al-lailu, fa falamma ra'a shamsa bazigatan qala hadha rabbi fal hadha akbar, falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikuna.
يا قوم
Ya nuna musu da bautar rana da bautar tauraru da bautar wata duk shirka ne, haramun ne ba ai. To mu duba me ya faru. Yanda abin ya faru ga Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalamu, bayan mahaifin ya gama ɗauko shi daga zaman ƙauye, ko a ce zaman rami, zaman daji, ya dawo da shi cikin gari, tunda yanzu dai an natsu, ba yau an ka haihe shi ba. Ka dubi wata mu'jiza, da irin girman yara yake yi, za a gano yaron nan ɗan wata 16 ne, ashe bai wuce shekara 2 da haihuwa ba, to a yanke shi. Yanzu cikin wata 16 ya yi girman ɗan shekara 16, ashe ko da aka sa doka akwai shi, don haka ba a zaton shi ne, bari a ƙyale shi. Sai ya shigo gari. Ni asana a baban shi, baban shi yana kasuwa ka sayar muna. To in ya je kasuwa wajen sayarwa, abin da zai ce, ruwiya annahu lamma shabba Ibrahimu, Ibrahimu ya zan saurayi ya fara girma, ja'ala Azara yasna'ul asnama, shi wannan mahaifin nashi ya zan yana sassaƙa gumaka, wa yudiya halahu, yana ɗora mishi ita ga kai, liya bi'aha, don ya kai kasuwa ya sayar. Fa yazhabu biha, idan Annabi Ibrahim ya ɗauki gumaka, wa yunadi, sai ya rinka zagayawa cikin kwarkwada unguwa unguwa, ya man yashtari ma yadurruhu, ina waɗanda za su yi abin da zai cutar da su, ya man yashtari ma yadurruhu wa la yanfa'uhu, ya ku waɗanda ka sayan abin da ka cutar da su bai unhanin su. Fala yashtari biha ahadun, bai samun ko mutum guda ya sai gunki. Zuwa tallar gunki wajibi ne shi wa mahaifin shi da'a, dole ne ya tafi. Amma bauta ma gunki shari'a ba ta yi mishi rangwame ba. To yaya yake tallar? Zai ce ku sai abin da bai unhwanin ku duniya da lahira, saboda bai son a yi cinikin gunki gare shi. Ma dama an ka sai gunki sai an bauta ma gunki. To shi kuma yana son ya zo da lafazi wanda mutane ba za su sayi wannan gunkin ba. Fa'iza baradat alaihi, haka ne? Fa'iza baradat alaihi ko idan kasuwa ta yi tasgaro a kai shi, ya yi yawo bai samu ciniki ba, ai kasuwa ta karye.
To zahaba biha ila naharin, sai ya ɗauki itacen da aka sassaƙa na gumaka ya da su zuwa ƙorama. Wa daraba fiha ru'usuhum, sai ya tsoma kawunan su ciki hitattaki. Kowane gunki sai ya tsoma kai ne ruwa hitake mai wuya, ya ce mai ishirbil ma, a sha ruwa ka ƙoshi mu koma gida. Annabawan Allah suna da hikima wallahi. Sha ruwa ka ƙoshi, in ka ƙoshi gida za mu koma. To wannan kuma yana yi ne istihza'an bi qaumihi, saboda mutanen shi ya kawa janci don su gano abin nan ba daidai ba ne. Hatta idza fasha fihim istihza'uhu, har sai da labarin wannan abin da yake yi na istihza'i ya watsu cikin su. To jadaluhu, lokacin ne suka so a zo a yi muƙabala, ni yasa ka yi haka? Wa zalika qauluhu ta'ala, wannan shine zancen Allah madaukakin sarki da ya ce wa hajjahu qaumuhu, mutanen Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalamu daga nan suka ce to yanzu
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
To lokacin ne suka ce
وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce lokacin da suka ga abin da ya faru, yaron nan dai hankalin shi ya nuna musu ba a bautar tauraro ba su daina ba, ya nuna musu ba a bautar wata ba su daina ba, ya nuna musu ba a bautar rana ba su daina ba. In ya ya sa su ruwa ya ce su sha ba su shan ruwan don ba masu shana ba. To yanzu ni zai faruwa? Ya gaya musu ku dawo mu bi Allah Tabaraka wa ta'ala, inni wajhatu wajhiya, ni ɗin nan da kuke gani ina nuhin Allah da ibadata, lillazi fatara samawati wal arda, wannan da ya halicci sammai da ƙasai, to ni shi nake nihi da ibadata ba wani Allah ba. Sannan hanifan, addinin da nake bi addini ne ma'ilan wanda ya karkace ma addinin ku da ba na ƙware ba, ila dinil Qayyim, zuwa ga addini daidaitacce shine addinin musulunci. Wa ma ana minal mushrikina, kuma ni ban zamo cikin waɗanda ke tarantar da Allah ga bauta ba. Wa hajjahu qaumuhu, to nan ne mutanen shi suka zo suka fara bashi tsoro, suka ce ina baka tsoro wallahi Ibrahimu iya kanka, kaga gumakan ga wallahi dan ladi da ni musu shigan ta karan nan idanu ne maka ciwa sun kai, kaga dan sani da bai bari ba ya koma gurmu, wallahi gidanku na konewa ka bari. Daga nan sai suka fara bashi tsoro. Wa hajjahu qaumuhu, mutanen shi sun karinka jayayya da shi cikin wannan addinin, wa haddaduhu, suka bashi tsoro bil asnami da gumaka, an tusibuhu bi su'in, wai gumakan nan za su samar da shi da wani mummuna abu in tarakaha, in ya bar bautarta. Qala Annabi Ibrahim ya ce atuhajuni, yanzu ku za ku bani tsoro, bi tashdudin nuni wa tahfifiha bi hasbi ihdan nunaini wa hiya nunul raf'i inda nuhati wa nunul wiqayati inda alqura'i. Yanzu ku za ku yi jayayya da ni fi wahadaniyati, a cikin kadaituwa Allah, faqad hadani, kuma Allah ya shigar da ni ta'ala madaukakin sarki ilaiha zuwa gane shi. Wala akhafu, ni ho ba ni jin tsoron ma tushrikuna bihi, abin da kuke tarantar da Allah da shi minal asnami, an tusibani bi su'in, gumaka ba su iya samar da ni da wani mummunan abu, li adami qudratiha ala shay'in, don gunki bai da wani amfani, wanda ya kasa shan ruwa ga cikin teku, kuma in ni take mai yawa ni ka ɗauko shi in mai sai gida, shi aka shawa kan cutar da ni, ban ganin kuna iya samar da ni da wani cuta. Ni yasa ya faɗi haka? Li adami qudratiha ala shay'in, ala ma'ana ku saurara ku ji, lakin sai dai an menene ya sha'a ne, lakin an yasha'a rabbi, babu abin da zai same ni sai abin da Allah ya so ya same ni min al makaruhi. To in Allah ya nufi wani abin ki ya same ni, yusibni, yana iya samuwa na fa yakun, sai ya kasance kamar yadda Allah ka so. Amma in ba Allah ba, gunki kan katako babu abin da zai iya mini. Wasi'a rabbi kullu shay'in ilma, kuma ni na san Allah wanda ya halicce ni Ya yalwaci kowane irin abu da ilimi, kai balma shi ya halicci abin. Lokacin da suka ga abin da ya faru ya faru da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu, sai suka ce to yaron nan fa za mu ɗauka mishi mataki, ya dai yi abin da hika yi, mun yi haƙuri, mun ja hankalin mahaifan shi, ba su ja hankalin shi ya bari ba. Afala tatazakkaruna? Ya gaya musu, shin ku kan ba ku da tunani mai kyau? Ku koma cikin tunaninku. Katakayyan nan suna nika tsumbulawa ruwa don su sha, sun kisha, kuma kun taho kuna faɗa wai in bar kai su ruwa in ce su sha ruwa. To sun ji rana ba a ba su ruwa su sha? To an tai ruwan sun kisha, kuma na dawo muku da su gida, kuma kun ce na yi rashin kunya. Shin ba ku gane wannan abin ba na hankali ba ne? Fa tu'minuna, ku ba da gaskiya ga Allah. Fa kaifa akhafu.
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون.
Annabi Ibrahimu da yana nan na jan hankalin mutane shi don ya shiryar da su zuwa gane Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Ibrahim ya ce wa kaifa akhafu ma ashraktum billahi. Ta yaya zan jin tsoron abin da kuke tarantar da Allah da shi? Wa hiya la tadurru wa la tanfa'u. Katakayye ne, itace ne, ba ta amfani ba ta cutarwa. Wala tahafuna, amma ku ba ku ji tsoro ba, antum ku ba ku ji tsoro ba, minallahi, akan kangarewan da kuka yi wa Allah. Annakum, cewa ku, ashraktukum, haka ne ku? Ashraktum, kun yi tarayya, billahi, da Allah, fil ibadati, a cikin bautarku. Allah ya halicce ku, ba abin da Allah ya so duniya irin tarayya. Ku ba ku ji tsoro ba kun tarantar da Allah ga bauta, kuma abin nan da kuke tarantar da Allah da shi, malam yunzil bihi alaikum sultanan, abin da Allah bai saukar da wata hujja akan bauta mishi ba, wa burhanan, bale wani dalili. Wa huwa alqadiru ala kulli shay'in, tare da Allah shi adda iko akan komi, amma ba ku ji tsoron shi ba, ba ku ji kunya shi ba, kuna bauta ma wani Allah. Ni kuma na ji kunya Allah, na ce ban bauta ma wani Allah, Allah kawai nake bautawa. Fa ayyul fariqaini ahqqu bil amni? Shin yanzu magana ta hankali, ni da ku wane ne yake dacewa ya zauna cikin aminci da kwanciyar hankali bai da tsoro? Ana hannu an amtum, mu da muka bi Allah mu ya dace mu zauna lafiya cikin aminci, ko ku da kuka bi itace? In kuntum ta'amaluna, in kun kasance masu aikatawa, to ku tai ku ci aikatawa. Minal in kuntum
تعلمون.
Ta'lamuna, in kun yi sanin manil ahaq, wane ne ya hicincinta bihi da aminci, a huwa ko am nahanu? In mu muka hi cancanta, in Allah ya cancanta a bi shi, to ku bi Allah. In kuma gumaka suka hi cancanta ku bi su, to ku tai ku bi su. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce allazina amanu.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Rawan Mas'udin, Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ya ruwaito wannan hadisi fi sahihaini annahu sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah ya ce wannan aya ta sauka, allazina amanu walan yalbisu imanuhum bi zulmin. To lokacin da wannan aya ta sauka, shaqqa zalika alal muslimina, wannan abin ya zo yana damuwan musulmi, sun shiga wani hali. Wa qalu, sun kace ayyuna, wane ne daga cikin mu, lam yazlim nafsuhu, wanda bai taba zalunta kanshi ba? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sun tsira da aminci ya ce laisa zalika, ba irin zalunci wanda kuka nuhi ba, inna ma huwa shirk. Nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana ne akan shirka da Allah. Alam tasma'u, ashe ba ku ji ba, qaulun Luqman, zancen Luqmanul Hakim libnihi, ga dan shi, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. To ai wannan ne ake magana. Wa hadha ma zahaba alaihi ahli sunnati, wannan shine abin da ahli sunna wal jama'a suka tafi akai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce allazina amanu, wa'annan da suka yi imani, walan yalbisu, ba su cuɗan yadda imanuhum, imanin su ba, bi zulmin, da kahirci, kama fassara bi zalika fil hadisi sahihaini. To ulaika, Wa'annan mutanen da suka yi imani ba su cuɗanya imaninsu da wani abu na kafirci ba, lahumul amnu, Allah ya amintar da su min azabi, gabarin azaba, wa hum, kuma su wa'annan mutane, muhtaduna, su ne shiryayyu wa'anda Allah ya zaba a cikin bayan shi. Wa tilka.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ci gaba da jan hankalin mu mu masu imani. An nuna mana duk wanda ya yi imani yadda Allah ya tsaya akan wannan abun, to zai samu aminci kuma zai samu shiriya daga Allah. Allah ya ce wa tilka, waccananka hujjojin da ka ji mun haɗo tun daga falan mara al kaukaba har aka zo ra alƙamara, har aka zo ra ashamsa, har aka zo wajen ku sai abin da bai amfanin ku, har aka zo wajen da mutanen shi suka zo suna jayayya da shi. Allah ya ce to wa'yancan abubuwan da kuka ji mun tsaro, hujjatuna, hujjojinmu ne, Allah tahtajja biha Ibrahim, wa'anda annabi Ibrahimu ya kafa dalili da ita ala wahdaniyatillahi, akan kadaituwar Allah. Wannan min aflil kawakibi wa ma ba'adahu wal khabar, da labarin da ya zo na atainaha Ibrahim, dukkan wa'annan abubuwa mun ba annabi Ibrahimu laburburra ne, mu muka bashi wannan hujja. Arshadnahu, mun shiryar da shi, laha, ga wannan hujja, ala qaumihi, akan jama'ar shi. Narfa'u darajati man nasha'u, Allah madaukakin sarki ya ce muna daga darajar waɗanda muka so daga darajar su, bil idafati wat tanwini fil ilmi wal hikmati. Allah kenan yana daga darajar waɗanda ya zo ta hanyar ya ba su ilimi, wasu kuma ya ba su ƙwarewa a cikin zance. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa annabi Ibrahim wannan. Inna rabbaka, kuma sani ubangijinka, hakimun, gwani ne, fi sun'ihi, a cikin duk abin da ya aikata, alimun, masani ne, bi khalqihi, ga halitta shi. Wa Hamna lahu Ishaqa wa Yaquba.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته.